Gidajen nan fa ba bada su za a yi kyauta ba. Gidaje an gina su ne don ma'aikatan wannan gonai. A cikin ginin gidajen akwai masallaci, akwai dam da za a gina, akwai supermarket, akwai kasuwanni, akwai shaguna, gari ne guda za a gina. Amma purposely saboda wannan noman, ba zan zo in kai mutane suna min noma a Kankiya ba, kuma su rinka zuwa daga Katsina su yi man noma, kuma su gama noma su dawo Katsina. Wannan gidaje an gina su ne domin wa'annan mutane da ke aiki wannan wuri su samu muhallin tsugunni.
Wasu suna kallon cewa in ba da wata manufa kila gwamnatin take ta ƙirƙiri wannan tsarin ba, me yasa ba za ta je irin yankunan Jibiya haka ko kuma irin su Ajiwa, inda duk akwai irin dam haka da duk za a iya gudanar da waɗannan abubuwa na noma ɗin da sauransu?
Noma ne na zamani wanda za a yi a ɗan ƙaramin wuri amma ya ba da yabanya mai yawa. So a kuma yanayin yadda muke tafiya, aka ga akwai buƙatar cewa a aje shi daidai inda za a samu airport guda biyu, saboda duka kayan amfanin gonan nan fidda su za a rinƙa yi a for export purpose, ana yin su ne domin a fitar ƙasashen waje. Aka ce to ina ne tsakanin inda za ya zamana akwai airport guda biyu? Aka ce Kankiya nan ne tsakanin Kano da Katsina. In Katsina airport ɗinta ta samu matsala ko za a yi gyara, akwai airport ɗin Kano. Saboda kayan nan in aka ɗan samu tsaiko na wani lokaci, zai zamanta cewa sun lalace. So shi ne dalilin zaɓar Kankiya. Ita kuma wannan gidajen, abin da mutane ke ba sani ba, wasu na lissafin duk gida ɗaya zai kama kaza, an yi gidaje kan biliyan kaza. Abin da ke ɗaga mutane hankali shine biliyoyin da suka ji an ambata.
To amma ka ce Kankiya, gashi kuma Charanchi su ma akwai gidajen da ake hasashen cewa za a yi.
To in ka duba a yanayin yadda ake irin wannan gini, za ka iske main gidajen guda 2,500 ne wanda za su rinƙa wannan noma. So akwai abin da ake ce ma buffer, shi kamar rabin ainihin kamfanin ne, saboda akwai yiwuwar disasters da ka iya faruwa, ko zaizayewar ƙasa ko rashin amfani, ɓullar wata cuta. Ita kuma wannan buffer za a samu wani guri kusa da wurin, saboda Kankiyan, tun daga Kankiya hilin da aka bada ya kai har cikin Charanchi, hili ne mai girman gaske. So sai aka ce a samu wuri kusa da wurin a haɗa buffer, ita ce za ta rinƙa taimaka ma wannan ko da bai kai target ɗin da ake nema ba.
To amma ai wasu za su kalli cewa ƙila saboda gwamna ya fito daga Charanchi, Minista Ahmad Ɗangiwa kenan, shi ma ya fito daga Kankiya, ƙila za a yi cima kunshe kenan.
So abin da mutane ba su gane ba shine wannan project ɗin, kamar yadda na gaya ma, gwamnati fili ta bada. Shi investor shi ya turo mutane ne suka yi analysis. Gidajen nan fa ba bada su za a yi kyauta ba. Gidaje an gina su ne don ma'aikatan wannan gonai. A cikin ginin gidajen akwai masallaci, akwai dam da za a gina, akwai supermarket, akwai kasuwanni, akwai shaguna, gari ne guda za a gina. Amma purposely saboda wannan noman, ba zan zo in kai mutane suna min noma a Kankiya ba, kuma su rinƙa zuwa daga Katsina su yi man noma, kuma su gama noma su dawo Katsina. Wannan gidaje an gina su ne domin wa'annan mutane da ke aiki wannan wuri su samu muhallin tsugunni.
Wasu suna kallon cewa in ba da wata manufa kila gwamnatin take ta ƙirƙiri wannan tsarin ba, me yasa ba za ta je irin yankunan Jibiya haka ko kuma irin su Ajiwa, inda duk akwai irin dam haka da duk za a iya gudanar da waɗannan abubuwa na noma ɗin da sauransu? Kuma wannan yanki za a iya sun fi an fi sanin su a irin wannan harka ɗin ta noma, saɓanin irin ita Charanchi ɗin da kuma Kankiya misali.
Yawwa, to kaga yanzu in aka je Jibiya aka yi wuri aka gina, ina muke da option biyu na airport?
Misali idan ka kalli a hanyar irin Bugaje da sauransu, za ka ga ai duk za ka iya cewa misali duk yanki ne na Jibiya misali, kuma suna kusa da Katsina.
Yawwa, to yanzu idan ka kai Bugaje, daga Bugaje ka je Kano da daga Kankiya ka je Kano, wane ya fi sauƙi?
So wannan abu ne a bayyane. Dalili na location, har gobe ina faɗi, maganai shine samun alternatives na airport guda biyu. Idan an samu matsala airport ɗin Katsina, za a iya kaiwa Kano a aza su jirgi a yi. Already kamfani ya yi signing off taker agreement da stores wa'anda ake sai da wannan abubuwan da za a noma, wanda da an kai masu su za su saya, wanda abin za ka ga zai samar da aikin yi na sama da matasa 5,000 a wannan
To amma wasu za su iya cewa misali turo ka aka yi ka kare gwamnati haka dai da sauransu.
A wannan abu ba wai na kare gwamnati ba ne ba, abu ne wanda yake a bayyane, kuma mutane suna ɗaukar headline na za a gina gidaje kaza a gari kaza na labarai, ba su diving dive into the real story in between the lines, ba su reading in between the lines. Abin da ke da kwai, ni wannan abin da na kalle shi abin a yaba ne ma shi Gwamna Dikko Raɗɗa, saboda in za ka kula da aka je signing wannan MOU ɗin da shi Gwamna Dikko Umar Raɗɗa, wanda ya zo a madadin kamfanin, ɗan takarar gwamna ne a jam'iyyar ADC, bai duba da ɗan jam'iyyar adawa ba ne bai zo domin a yi wannan abin, shi Alhaji Ibrahim Aminu Tireda da ya signing a madadin kamfanin. A'a, ya duba mahitar jihar Katsina ne akan bambancin siyasa da ke tsakani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.